من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yini na 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ra'd, inda Allah ce lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 15. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi. Ga Allah ne dukkan halittun da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa suke yin sujada. Tau'an ta hanyar yi wa Allah da'a, wa karhan ko kuma ta hanyar tilas. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Haka inuwoyinsu suna sujada ga Allah bil ghuduwi a kowace safiya, wal asal da kuma lokacin yammaci. Ma'ana dukkan halittun da ke sama da dukkan halittun da ke ƙasa suna yin sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala, imma sujuda ta hanyar da'a, imma sujuda ta hanyar tilas. To a nan gurin sujada ta kasu kashi biyu. Akwai sujada da ma'ananta ta shari'a, wato shine sanya goshi a ƙasa don girmama Allah ta'ala. Akwai sujuda da ma'ananta ta larabci wanda yana nufin kaskantar da kai. An gane ko? To shine malamai suka ce sujudar da ake nufi a nan gurin ta iya ɗaukan ma'ana biyu. Ko dai zanto sujudan farko wanda take ɗaukan ma'anan sujada a shari'ance, wanda ke nuna duk wanda ke sama ko wanda ke ƙasa yana yin sujuda ga Allah tau'an wa karha, wato imma ta hanyar yin da'a ko ta hanyar dole. To a nan gurin ta hanyar dole sai su ce shine kamar sujudar da munafukai ke yi, ba wai dan sun yi imani a cikin zuciyarsu suke yi ba, amma dan saboda su kuɓuta daga takobin mummunai. Shine Allah ke cewa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Kaga taw'an aw karhan kenan, ma'ana suna yi ne ala tilas kadai. Waɗansu malaman suka ce a'a, za mu iya ɗaukan dukkan halittu suna iya yin tarayya da mu ‘yan adam wajen yin sujada ga Allah. Itace ne, tsuntsaye ne, duwatsu ne, ruwaye ne, illa iyaka ba lalle ne sai mun gane irin nau'in sujuda su ba, kamar yadda suke yin tarayya da mu wajen yin tasbihi, amma ba tare da mun san tasbihin su ba. Dan Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da ke ban kasa face sai yana yin tasbihi ga Allah, yana tsarkake Allah, yana siffanta Allah da abin da ya dace da shi. Amma ku ɗan adam ba lalle ne ku iya gane yadda suke yin tasbihin ba. To haka ba lalle ne mu iya gane yadda suke yin sujudar ba. An gane ko? Abinda dai wannan ke nunawa, inda wani mutum zai wa Allah ta waye, to za a samu linkin ba linkinsa wanda su kuma sun zo suna da'a ga Allah cikin sama ko cikin ƙasa, wanda suke sujuda ga Allah ta'ala. Sannan ko da mutum zai tauran kai wa Allah ta waye ya ƙi yin sujuda bisa ga zaɓi, to inuwarsa da safe tana sujuda ga Allah, haka kuma da yamma tana sujuda ga Allah, irin sujudar da babu lada a ciki. Dole yayi kuma ba za a ba shi lada ba. An gane ko? Shine wazlaluhum bil ghuduwi wal asal. To sai Allah ce:
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Kul, ka tambaye su ka ce da su, man rabbus samawati wal ardi, wane ne ubangijin sammai, wane ne ubangijin ƙasa, mahaliccinsu da yake ɗaukar nauyin kulawa da su da kuma halittun da ke cikinsu, wane ne? In sun baka ansa, in ma ba su baka ansa ba, kul, ka ce da su Allahu, ansar dai shine Allah, dan babu wata sai wannan. Kul, a karo na biyu ka ce da su, afattakhastum min dunihi awliya, afattakhastum min dunihi awliya, shin yanzu kun riki koma bayan Allah auliya a matsayin waliyai? Ina kuka samo waɗanda ba Allah ba kuka riƙe su a matsayin auliya'a mataimaka, ko auliya'a masoya, ko auliya'a masu jibintar lamarinku? Ga yadda ko sifarsu take, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba sa iya mallakawa kansu wani amfani ko cuta. To wanda baya iya baiwa kansa wani amfani, ta yaya zai iya baka amfani? Wanda baya iya karewa kansa wata cuta, ta yaya za a iya kare ma wata cuta? Duk wani wanda ka gani a sararin duniyan nan, a da yake ko a yanzu ko nan gaba zai zo, wannan shine siffarsa. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba sa mallakarwa kansu amfani ko cuta sai yadda Allah ya ga dama ya tsara musu. To yaya za ku riki wannan wani Allah mai wannan siffar irin taku din, ku riƙe shi a matsayin majibincin lamarinku, mai taimaka muku, mai ba ku agaji? Ai wannan ba za ta yi ba. Qul, ka ce da su, hal yastawi al-a'ma wal basir, shin yanzu makaho zai yi daidai da wanda yake gani? Abinda ake nufi da makaho shine wanda ya kaucewa tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai gani kuma shine wanda yake kan tafarkin musulunci, wanda yake kan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce da su, mai gani da makaho za su yi ɗaya? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko kuma duhu zai daidai da haske? Az-zulumat an kawo shi da sigar jam'i domin dukkan hanyoyin da suka saba wa tafarkin musulunci kowace ɗaya zulma ce, in ka haɗa su duka sun zama zulumat. Musulunci shi kadai shine yake ansa sunan haske, shine an-nur. To shine Allah ce am hal tastawi zulumat, shin dufai za su yi daidai da an-nur, wato ainihin haske shine musulunci? Ba za su yi daidai da juna ba. Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi, waɗanda suka riƙa suka ce za su taimaka musu, suka ce za su cece su gobe kiyama, su sa su aljanna salin alin ba tare da wahala ba. Ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah kishiyoyi. Wannan kishiyoyin da suka sanya ma Allah, khalaqu ka khalqihi, shin suna iya yin halitta yadda Allah ke iya yin halitta? Duk wanda ya ce zai baka aljanna ko zai cece ka ya bugi ƙirji daga nan gurin, to ɗayan biyu ne, ya nuna maka cewa lalle zai iya yin halitta, to sai ka lamunce, ko ya nuna kasawarsa cewa ba zai iya yin halitta ba, to sai ka ce ashe maganar ceto ba a hannunka take ba. Qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Ceton ma ashe ba a hannunka yake ba. An gane ko? Shin sun sanya wa Allah waɗansu kishiyoyi ne don kasancewar su khalaqu ka khalqihi, su ma suna halitta kamar halittan Allah? Fatashabaha al-khalqu alaihim, har sai ya kasance samfurin halittu ya rikice musu, har sun kasa gane wanne ne halittan Allah, wanne ne wanda kishiyoyin da suka sanya ma Allah suka halitta. Shin hakan ta faru? Ba ta faru ba. Kul, ka ce da su, Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi kadai ne mai yin halitta kuma shine mahaliccin komai, wa huwa al-wahidu, shine kadaitacce wanda baya da abokin tarayya, al-qahharu, shine mai rinjaye, duk wanda ba shi ba kuma baya da rinjaye. Duk wannan tana kafa mana wadatar Allah, wadata ta gaba ɗaya, kuma tana nuna mana talaucin halittu, talauci na gaba ɗaya. Duk wanda ba Allah ba matalauci ne, abin nufi mabukaci ne zuwa ga rahamar Allah. Kai da shi kun yi tarayya da shi, Zai iya fika, zai fika falala ne, ba wai dan shi falalan mallakansa bace ba, bin Allah yayi sai ya fika falala. To idan kana son ka samu falala, kai ma kuma sai ka bi Allah, ba shi zaka bi ba. An fahimta ko? Inna akramakum indallahi atqakum. Abinda ke sa a samu matsayi a wajen Allah shine bin Allah, tsayawa akan tafarki daidai. To duk wani ma'abucin falala, duk wani ma'abucin salaha da za a ce salihin bawa ne, zai samu salahan nan ne gurgudan yadda ya bi Allah, gurgudan yadda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai a aljihun shi salaha take ba, ba wai falalan a aljihunsa take, taskar tana wajensa ya ba wanda ya ga dama ya hana wanda ya ga dama ba. A wurin Allah take, da ya bi Allah ya bi manzon Allah sai ya samu. To kamata ya kai ma kuma ka bi Allah ka bi manzon Allah sai ka samu. Idan yau aka yi ka yau sai ka bi, sai ka fi shi bin Allah, ka fi shi bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ke nuna rabon da zaka samu na falala ya fi nashi, ko da shi ya wuce da shekara 400 ko ya wuce da shekara 500. Ba wai lalle ba ne ba dan mutum ya wuce da shekara 500 ya fi wanda aka haifa yau falala, ko alama ba haka ba ne ba. Waɗanda suka samu wannan tsiran su ne alqurunul mufaddala, karnonin nan guda uku da annabi ce khairun nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wato mafificin zamani, mafifitan mutane su ne waɗanda suka yi zamani na, sannan waɗanda suka bi musu, sannan waɗanda suka bi musu. Hawa nawa kenan? Hawa uku kenan. To bayan shuɗewar wannan shekara 400 da ta biyo baya da 500 da 600 har ya zuwa yau shekara ta 1400, ba wanda ya fi wani falala sai wanda ya fi wani bin Allah. Su sahabbai sun samu falalansu dan kasance wasu sun yi sahabantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ku? Tsayuwa ɗaya da suka yi da annabi ta fi duniya da abin da ke cikin ta falala. Zamani ɗaya, sa'a ɗaya da suka kashe tare da annabi ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Ba ibadan da zaka yi yau ka kamo su. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ka zage su, kada ka faɗa musu bakar magana, kada ka yi musu kallon hadarin kaji. Yace da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhud. Ka duba girman dutsen Uhud, a ce zinari ne, lu'ili'i ne, azurfa ce, ka bayar sadaka gaba ɗaya, to baka kai mudannabi ɗaya da sahabi ya bayar ba, baka kai rabin mudannabi ɗaya da ya bayar ba. Kaga can ba aiki ba ne ya tabbatar musu da falalan, akwai aikin ƙwarai da gaske, akwai imanin, amma tarayya da annabin shine falalan. To wanda suka biyo da su kuma sun samu shaida daga bakin annabi, wanda suka bi su haka, to daga nan sai annabi ya shiru. Duk wanda ya biyo baya zuwa yau sai in yayi aiki, sai in yayi imani, sannan ya samu wannan falalan. Kuma Allah bai ambaci kowa da sunayensu ba, siffofi ya kawo cikin Qur'ani. Riguna ne kowa sai ya ɗauka ya sa, in ta yi masa daidai ta zama tashi, ba a cewa ba taka bace ba. Amma ba inda aka ambaci sunan wane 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 wane, ballantana ka ce falalan nan tana gidan su wane kadai, banda su ba za a samu ba, sai sun buɗe taska kafin kowa ya samu. Tana nan cikin Qur'ani, duk siffofin da Allah ya kawo na mummunai, yi yunkuri ka siffanta da su, kai ma sai ka samu. To sai Allah ce
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Ga misalai guda biyu Ubangiji ta'ala zai buga dan jan hankalinmu. Allah ce anzala minas sama'i ma'an. Allah maɗaukaki shine ya saukar da ruwa daga sama. Misalin kenan, kamar misali ruwa ne Ubangiji ya saukar daga sama. Fasalat audiyatun biqadariha, sai dukkan magudanan ruwa suka zuki wannan ruwan suka gudana biqadariha, gwargwadon girman su. Audiya jam'i ne na alwadi, alwadi magudanan ruwa. Salat audiyatun, sai magudanan ruwa suka gudana biqadariha, gwargwadon girman su.
Idan magudana ta zama babba, sai ruwan da zai gudana cikin ta zanto da yawa. In ta zanto tsaka-tsakiya, sai ruwan ya zanto tsaka-tsakiya. In magudana ta zanto kaɗan, sai ya kasance ruwan da zai gudana kaɗan. Fahtamala sailu zabadar rabiya. Ruwan nan na cikin tafiya cikin magudanu, shikenan fahtamala sailu, sai ita korama ta ɗauko zabadan, kumfa, rabiya, wanda ya zo lulluɓe ruwan ma ba a ganin sa. An gane ko? Wannan shine misalin farko. Yanzu me kuka fahimta nan? To shine malamai ke cewa abin da ake nufi da ruwa shine wahayi. Wahayin da Allah ya saukar na Alkur'ani, kowa gwargwadon abin da ya fahimta cikin Qur'ani, gwargwadon yadda imaninsa zai haɓaka. Wanda ya fahimci sura biyu, uku, huɗu, biyar ba daidai yake da wanda sura ɗaya kawai ya fahimta ba. An fahimta ko? Wannan ruwan shine wahayin da Allah ya saukar, gaskiya da Allah ya turo manzo da ita. Fahtamala sailu, magudanar ruwan kuma su ne samfurin mutane, tsakanin mai ƙarfin imani da mai tsaka-tsakiya da kuma na ƙasa. Fahtamala sailu zabadar rabiya, suna cikin tafiya da imanin nan, sai kuma ƙarya ta zo tana son ta ture ku daga wahayin da kuke kai. Wannan ƙarya ɗin ita ce aka kwatanta ta da kumfa. Lokacin da ruwa ke gudana a cikin magudana, sai kumfa kuma a samansa. Fahtamala sailu, sai kaga korama ta ɗauko zabadan, kumfa, rabiyan, wanda ya zo ya lulluɓe ruwa. To wanda ya zo zai ɗebi ruwa, in bai san bambanci tsakanin ruwa da kumfa ba, sai ya ɗauki wannan kumfan tun da shine a sama, cewa shine tabbas din, amma da an jima sai ya bushe. Wanda ko ya san abin da ya kamata, sai ya ture wannan kumfan, ya ture kumfan, sai ya je can ƙasa, sai ya ɗebo mai, sai ya ɗebo ruwa wanda shine tabbas din. To kullum lokacin da gaskiya ta zo tana yaɗuwa, sai kaga ƙarya tana binta, tana raka ta, tana cewa ni za a karɓa, kar a karɓi gaskiyar. To waɗanda Allah bai mu basira, sai su ɗauki ƙaryan nan a matsayin kumfa, su ture ta, sai su kwalfo mai ruwa da sun san yana ƙasa, shine mai amfanin. Waɗanda suke taron yuyu, da sun ga ina ya fi yawa, yuyu an tafi rada da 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 shikenan, sai su ɗauka wannan kumfan shine tabbas, sai su ɗauka, sai an jima kuma sai su ga ba komai ba ne ba. To wannan misalin farko kenan. Misali na biyu, wa mimma yuqiduna alaihi fin nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mislu. Lokacin da ka samo wani ma'adini, ko azurfa ko zinariya ko wani ƙarfe, lokacin da ake haƙo azurfa ko zinariya ko ƙarfe, zai zo da kwamsan shi, zai zo da datti da tsatsa. Me ake amfani da shi don a fitar da wannan tsatsa? Wuta, ziga zigi. Shine Allah ce wa mimma yuqiduna alaihi. Ga misali na biyu, misalin abin da mutane suke ziga zigi a kansa, finnari, cikin wuta. Wannan abin da suke ziga zigi a kansa cikin wuta, aw mata'in, wato wani abu ne wanda yake na kayan ado.
ابتغاء.
Ai ya menene? Mimma yuqiduna alaihi finnari ibtida'i hilyatin, wanda suke neman kayan kawa da shi, zinari ne suka hako ko azurfa suka hako ko wani ƙarfe, sai suka sa suke ta ziga zigi dan su yi mai, dan su fitar da dattin da ke cikinsa. Zafin wuta ya sa zinarin ya fito garau, azurfar ta fita, karfen ya fita, duk tsatsa da ke jiki ko datti da ke jiki ko kwamso, sai wutan nan ta ture shi gefe guda. Shi yasa ko yanzu ka je wajen masu irin aikin gwal ɗin nan, lokacin da ake ziga zigi, sai ga kumfa yana yin sama. To wannan kumfan shirme ne, zinarin yana ƙasa. An fahimta ko? Ibtigha'i hilyatin, suna yin haka ne don su samu kayan ado na zinariya ko azurfa, aw mata'in, ko su samu wani tufafi ko kuma wani abu na jin daɗi. Shi ma ya ce zabadun mithlu, shi kanshi wannan ma'adinin yana da kumfa mithluhu, kwatankwacin na ruwa ɗin da muka ambata a baya. Sai Allah ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kamar haka ne Allah ke buga misali tsakanin ƙarya da gaskiya. Kumfan shine ƙarya, ruwan fa da ke ƙasa shine mai gaskiya. Haka nan wurin kumfan da ke jikin zinari da azurfa da ƙarfe shine ƙarya, zinarin da ke ƙasa kuma shine mai gaskiya. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kamar haka ne Allah ke buga misalin ƙarya da gaskiya. Sai ce fa amma zabadu, shi kumfan da muke magana akan sa ɗazu, fa yazhabu jufa'a, sai kaga ya yayi ya tafi can gefe guda. Lokacin da ruwa ya taho, in ruwan ya je inda zai tsaya ya tsaya, kumfa na tsayawa a tsakiya ko gaba yake bi? Gaba yake bi. Idan ya bi gaba kuma sai me?
Sai ya bushe, sai ya zanto babu shi, shine fa yazhabu jufa'a. Wa amma ma yanfa'un nasa, abin da ko zai amfani mutane shine me? Ruwan. Fa yamkusu fil ardi, sai kaga ya tabbata inda yake, sai ga ya tabbata a cikin ƙasa, mutane su amfana da shi. Kazalika yadribu Allahu al-haqqa, kazalika yadribu Allahu al-amsal, kamar haka ne Allah ke buga misalai. Abin zai ƙara fitowa fili idan muka duba hadisin Abu Musa al-Ash'ari da ke cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na ilimi da shari'a kamar kwatankwacin ruwa ne da ya sauka daga sama. Ruwan nan da ya sauka daga sama sai ya zuba a wata ƙasa mai kyau, sai ta tsotsi ruwan nan, ta kwankwada, ta sha, ta ƙoshi, sai ta fitar da shuka, ta fitar da ciyayi cikin irin abin da mutane za su iya amfana da shi. Wani yanki daga cikin yankunan ƙasa kuwa, wanda ita ba ta da kyau wajen fitar da tsirrai, amma tana da kwazazzabo, sai ta riƙe ruwan ta tara shi, idan damana ta wuce sai mutane su zo su noman rani da shi. Wata ƙasar kuma da ke cikin yankunan ƙasa, ita kuma tsandauri ce, ba ta iya fitar da tsirrai, sannan ba ta iya riƙe ruwa, sai ya zo fita kanta ya kwarare ya tafi. Kun fahimta? To shine misalin ƙasar farko wadda ta kwankwaɗi ruwan ta sha har kuma ta fitar da tsirrai, misalin malami kenan wanda ke kan tafarkin gaskiya, ya yadda da Allah ya ce, annabi ya ce, ya fahimci Qur'ani, ya fahimci hadisi, ya gyaru, kuma yake ƙoƙarin ya gyara mutane wajen kan bin Qur'ani da hadisi. Misali na biyu na ƙasar da ta riƙe ruwa bata kuma iya abin nan ɗinsa ba, misalin malami wanda shi ya taskance ilimin, baya iya kiran mutane, amma taskace ta ilimi, lokacin da duk aka zo da littafi aka sa za a iya ɗauka a amfana da shi. Yana nan, kasan mutane haka suke. Yanzu akwai wanda in zai tsaya a wannan kujerar zai bayani sama da ni, dubbai suna nan, ko cikin matasa ko cikin samari, amma Allah bai ba shi ƙarfin halin da zai tsaya gaban jama'a ba, saboda tsayawa gaban jama'a bai wace. Wani duk yadda ya tsaya gaban jama'a yayi bayani ba zai iya ba, da zaran ya tsaya sai ya rasa me zai ce. Ba na mantawa, wani ɗalibi abokinmu suna da malamin su, babban malami, ya karantar da su, ya karantar da mutane, har suka zo suka kafa makarantar islamiyya. To wata rana sai suka zo bikin yaye ɗalibai, sai suka gaito manyan baki da manyan gari, ga ɗalibai an cika. Sai aka ce to wanda zai jawabin ƙarshe shine wannan babban malami. Kullum a sauro ki sai dai ka je da littafi ka ɗauka kai tafiyarka, bai saba fitowa cikin jama'a ba. Sai aka ce rannan shi zai jawabi. Bai san irin wannan da ake toya ba, bai taɓa tsaya gaban mutum biyar bai tashi tsaye musu magana. Gashi an cika, ga ɗalibai, ga kowa da kowa, maza da mata. Kowa ya gama magana, yanzu sai shine da ƙarshe. Ai ka san kayan yaƙin ƙarshe da ƙarshe ake kawo shi. To sai aka fito da shi. Ai yanzu malamin mu ne zai ce kaza, wanda shine uban wannan makaranta, shine kakanta, shine kaza, zai zo ya mana bayani. Da malam ya tashi ce salamu alaikum, duk masallaci aka ce wa alaikum salam. Sai gaba ɗaya kawai ya fara karkarwa, ya kalli jama'a ya shiru, jama'a sai kalli suka yi shiru. Aka jima ya rasa me zai, ya samu kansa cikin halin da bai taɓa samun kansa ba. Kawai sai ya karɓi lasifika, sai ya kwaɗa kiran sallah kawai. Ba yadda zai, ya zai, babu yadda zai. To ya samu kansa a halin da bai taɓa samun kansa ba. To akwai mutane irin wannan wanda Allah ya ba su ilimi amma ba za su iya tsaya gaban jama'a ba. To wannan aikin su sai ka tara musu ɗalibai masu hazaka, mutum huɗu, mutum biyar, ka ce su je gida su sami su yi karatu, su kwankwado daga wajensa, su zo su fa'idantar da jama'a, su koya daga wajensa, su fa'idantar da jama'a. Akwai irin wannan suna nan a cikin jama'a, amma ba a gane kimarsu sosai, tunda ba su iya gwalangwason magana su fito su yi surutu ba. To sai masu basira ne za su iya hango inda suke har su je su koyo wani abu a tattare da su. An gane ko? To wannan misali na biyu kenan na ƙasar da take shan ruwan amma ita ba ta fitar da tsirrai, amma yana nan a tare in ana so a ji a ɗiba. Sai misali na uku shine mutumin da yake kwata-kwata ma bai yi imani da abin da annabin ya zo da shi ba, bai fahimce shi ba, ballantana ya fahimtar da wani. La fil iri wa la fil nafiri. To wannan haka kashin mutane suke dangane da bin gaskiya ko kauce mata. Ya Allah, tsora mu kan tafarki wanda yake na gaskiya. To sai Allah ce
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Lillazina stajabu li rabbihim, lalle zai tabbata ga waɗanda suka ansa ma ubangijinsu, suka yi imani da shi, suka bi tafarkinsa, me zai tabbata gare su? Alhusna, gidan aljanna. Kamar da Allah ce lillazina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatrun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Alhusna a nan gurin shine gidan aljanna ko sakamako mai kyau. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ko bisa an samu Allah ba, bisu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da ce law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce zai kasance suna da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗayansa mallaka su ne, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, an gane ko, lafta bihi, da sun yi yunkurin su ce su bayar da shi kansu fansu kansu ranar tashin kiyama. An gane ko, ma'ana waɗanda duk su an samu Allah ba, su an samu tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da za a tara musu arzikin duniyar nan gaba ɗaya, a ƙaro wata duniyar kwatankwacin wannan a danka a hannunsu, a ce to ku kawo shi kuma a hana ku dan a fanshe ku, da za su yi haka. To kuma da za su gabatar da shi din a matsayin fansa ranar tashin kiyama, Ubangiji ba zai karɓa ba. An gane ku, kamar yadda ya faɗa wa wani wurin, innal ladina kafaru ne har zuwa da ya ce abin nan ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim, ba za a taba karɓa ba inda za su bayar da wannan a matsayin fansa. Ulaika lahum su'ul hisab, irin waɗannan wato suna da mummunan sakamako, Allah ya tsare mu. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, tir da makoma ko shimfiɗa in ta zanto ita ce wutar jahannama.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, Ubangiji ce afaman ya'lamu, shin wanda yake da cikakkiyar masaniya, annama unzila ilayka, cewa abin da muka saukar zuwa gare ka na wahayi ɗin nan, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, alhaqqu, cewa wannan abin gaskiya ne, wanda yake da cikakkiyar masaniya game da wannan, kaman huwa a'ma, zai zama daidai kamar wanda ya makancewa abin bai yarda da shi ba. Ma'ana wanda ya imani zai daidai da wanda bai imani ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, hal yastawi al-a'ma wal basir, am hal tastawi zulumatu wan nur. Ma'ana babu yanda za a yi su zama ɗaya, wanda ya imani baya daidai da wanda yake bai imani ba. Shine Allah ya ce inna ma yatazakkaru, sanin dai wanda yake tuntuntuni game da wannan su ne ulul albab, ma'abuta hankali.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Su ma'abuta hankalin nan su ne allazina yufuna bi ahdillahi, su ne waɗanda suke cika alƙawalin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji. Wala yanquduna mithaq, ba sa warware alƙawali. Ma'ana alƙawalin da suka yi na yin imani da Allah, na yin imani da manzannin Allah gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, suna cika irin wannan alƙawalin, ba sa warware shi. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, kuma su ne suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. To nan gurin malamai suna magana guda biyu. Waɗansu suka ce abin da ake nufi sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi shine imani da annabawa gaba ɗaya, tun daga farkon annabawa har ya zuwa ƙarshen su, shugaban su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Don wannan ka'ida ne, Ubangiji bai yadda ba ka yadda da wani ɓangare na annabawa ka kafircewa wani ɓangare na annabawa. Shi yasa al'ummar musulmai suka fi kowa rabauta dangane da wajen imani da annabawa. Al'ummar Yahudu sun yadda da dukkan annabawa har ya zuwa ga Annabi Musa. Daga kan Annabi Musa ba su yadda da Annabi Isa ba, har ma suka yi yunkurin kashe shi, har suka yi da'awar ma sun kashe shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Kaga daga Annabi Musa sai suka tsaya, ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ummar Nasara suka kamo imani tiryan tiryan da annabawa har ya zuwa kan Annabi Isa, daga gare shi suka tsaya, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun da suka faro daga farko ba su zaɓe ba ko ina har ƙarshe. Da haka mu muka fi kowa rabota a wannan babin na yadda da annabawa. Ba wani annabin da ba mu yadda da shi ba. Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, dukkan annabawa, shugaban su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk mun yadda da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misali, ya ce matsayin ku musulmi da waɗanda suka gabace ku kamar matsayin mutum ne yake da gona, sai ya nemo leburori masu aiki, ya ce wa zai zo ya yi mun aiki tun daga safe har yamma in ba shi kuɗin yini? Sai waɗansu leburori suka ce ga mu. Sai suka zo suka fara aiki, suna ta yi, suna ta yi, ana zuwa tsakiyar rana sai suka ce kai, mu daga nan za mu tsaya, ya ishe mu haka, ku ƙarasa a biya ku. Suka ce a'a, mu kaga tafiyar mu, wanda muka yi din ma mun bari. Sai suka yi tafiyar su. Sai waɗansu leburorin kuma ya ce wa zai zo ya ƙara samun zuwa ƙarshen rana, daga tsakiyar ta zuwa ƙarshe, in ba shi kuɗin yini? Sai waɗansu sababbin leburorin suka zo, suka yi ta yin aiki, suka yi ta yin aiki har zuwa la'asar. Sai suka ce kai, mu a nan za mu tsaya, ko ƙara sa a biya kuma. Suka ce a'a, mu ya ishe mu. Suka yi tafiyar su. Sai aka nemo waɗansu leburorin su kuma aka ce wa zai ƙarasa zuwa magariba a bashi kuɗin yini? Sai suka ce ga mu. Sai suka zo suka ƙarasa, sai aka basu kuɗin yini gaba ɗaya. To wannan leburorin farko Yahudawa kenan, sun yadda da annabawa har zuwa Annabi Musa, daga nan sai suka tsaya. Leburori na biyu kuma yan mushan kenan, sun yadda da Annabi Musa amma suna zuwa kan Annabi Isa sai suka tsaya a nan, daga nan suka ƙara, a la'asar suka tsaya, ba su kai magariba ba. Na ƙarshen su ne al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda cikin rukunan imanin su la nufarriqu baina ahadin min rusuli, duk annabawa mun yadda da su gaba ɗaya. To shine waɗanda suke yasiluna ma amara Allah bihi an yusala kenan, wanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Fassaran farko kenan. Fassara ta biyu suka ce waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar, wato wanda suke sadar da zumunci, saboda sadar zamantakewa abu ne da Allah ya umarni da shi, manzansa sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi a cikin hadisai masu tarin yawa. Ayat tana iya ɗaukan dukkan ma'anonin guda biyu. Wa yakshawna rabbahum, sannan kuma suna jin tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su alhisab, kuma suna jin tsoron munin sakamako a gobe kiyama. Dan jin tsoron su da wannan sai suke kaffa kaffa wajen bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wallazina sabaru ibtigha'a, su ne waɗanda suka yi haƙuri ibtigha'a wajhi rabbihim, dan neman yardar ubangijinsu. Wato suka yi haƙuri kan dukkan waɗansu matsaloli na rayuwa, suka yi haƙuri wajen bin Allah, suka yi haƙuri wajen barin sabo duk da zukatansu suna so. Wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka rinka ciyar da abin da muka ba su na dukiya sirran wa alaniya, a sirrance lokacin da in ya kama a ciyar a sirrance din, wa alaniyatan da a bayyane in ya kama a ciyar a bayyane din. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, abu na gaba wanda ya fi kowanne wahala, Yadra'una bil hasanati sayyi'ata, in ka musu mummuna sai su saka ma da kyakkyawa, in ka zage su sai su yi maka addu'a, in ka musu rowa su sai su baka, in ka yanke zumuncin su su sai su sadar da naka. Yadra'una bil hasanati sayyi'ata kenan. Wannan ba kowa ne zai iya wannan ba. Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Zu hazzin kadai bai wadatar ba, sai an karasa an ce me azim. Ba wanda zai iya wannan illa allazina sabaru, sai waɗanda suke masu haƙuri, sai masu juriya. Ba wanda zai iya wannan illa zu hazzin azim, ma'abuta rabo mai girma a wurin Allah gobe kiyama. Su ne kawai za su iya wannan. Ai musu mummuna su saka da kyakkyawa. Wannan siffar da ta yi rinjaye kenan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma haka ake son dukkan wani masoyi shi cikin maza yake ko cikin mata yayi ƙoƙarin koyi da shi ta wannan siffar. A yi maka ba daidai ba kai kai daidai, a zage ka kai kai wa mutum addu'a ta gari. Mutum ya samu nashi so yake maka rowa, kai kuma ka samu naka so kake ka neme shi ka bashi. To shine wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, wato sai su ije mummunan da aka musu da kyakkyawa. Sai Allah ce ulaika lahum uqubad dar, irin waɗannan su ne suke da kyakkyawan ƙarshe, su ne da suke da ƙarshe na gida wanda yake na aljanna. Sai Allah ce
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Kyakkyawar akiba da aka ce shine Allah ya fassara ta ya ce jannatu adani, ita ce aljanna ta zama na dindindin, domin adan yana nufin al-iqamatu. Aljanna ta zama na dindindin ya dukhuluna hada za su shige ta wato a ranar tashin kiyama. Ba su kadai ba, wa man salaha min aba'ihim, da wanda ya zama nagari cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyansu, su ne ƴaƴa da jikoki. To kaga a nan gurin an kayyade wa man salaha min aba'ihim, ko da su iyaye sun zama nagari, dan su ba zai bi su ba sai in ya zama nagari. Shi yasa Allah ce wa man salaha, da wanda ya zama nagari, min aba'ihim, cikin iyayensu, wa azwajihim, ko matansu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyansu. Wato wannan ke nuna cewa duk yadda mahaifinka ya zanto nagari, kada ka tsaya kana tunkaho baba ya zama nagari, kai yi kokowa ka zama nagari. Amma zamantowar mahaifi nagari ko zamantowar malaminka nagari ko shehinka nagari, in kai baka zama nagarin ba, wannan ba zai cutar da kai ba, zai cece ka wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka saukar masa da wahayi, kafin a ce komai sai da aka ce fara gargadan dangin gidansa. Da ba sai su ce ba shikenan, tunda su suke da uwa a murhu, mutum zai ci to ba miya ne yana da uwa a murhu. Ai da sai su ce su ba sai sun yi imani ba, amma su aka fara gargaɗi, wa anzir ashiratakal aqrabin, fara kirawo danginka waɗanda suke mafi kusancinka, al aqrabin, mafiya kusanci. Haka ya tara su, ya kuwa yan Abdulmanaf, ku ji tsoron Allah, ya ku wane ne, ku tsamar da kanku daga wuta. Har ya zo ya ambaci yarsa, ya Fatimatu binta Muhammadin salini min mali ma shi'iti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya ke Fatima yar gidan Annabi Muhammad, yarsa ke fa, ya ce tambaye ni cikin dukiyata me kike so, amma ranar tashin kiyama ban isa in tsamar da ke komai ba, ban isa in wadatar da ke komai ba a wurin Allah ta'ala. To Fatima kenan, Annabi ce bai sai mata komai ba sai in ita ta bi Allah. Kuma ya kirawo Safiya, Safiya kuma gwaggwansa ce, yar uwa, wato kamar yar uwar haifayya ce da mahaifinsa. Yace ya ke Safiya ammatu rasulillah ko ammata rasulillah, ya ce ki tsamar da kanki daga wuta da kanki ta hanyar imani, amma ran tashin kiyama ba zan yi miki komai ba. To dan haka ko da wani lokaci kada mutum ya tsaya alfahari da baba ko ya tsaya alfahari da gidansu, gidansu gidan malamai ne, gidansu gidan kaza ne. A'a, izaftakarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadakta walakin bi'sa ma waladu.
Ai idan kai alfahari da iyaye masu ɗaukaka, sai mu ce gaskiya ne suna da ɗaukaka, amma tur da abin da suka haifa in bai bi tafarki irin nasu ba. Saboda haka babu yanda za a yi ka tsaya ka ce kaza. Annabi ya riga ya rufe koba, ya ce man abta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikinsa ya mayar da shi sahun baya, dangantakarsa cewa shi wane ne ko dan wane ne ko jikan wane ne ko ita matar malam wane ce, wannan ba zai yi gaba da mutum ba. Matukar aikin ka mayar da kai sahun baya, dangantaka ba ta iya mayar da kai sahun gaba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. To da haka Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. To menene amfanin a ce za a shigar da wannan tare da su? Amfanin wannan zaka gan shi a wata ayar daban. Amfaninsa, ɗa ya yi aiki nagari wanda zai iya shigar da shi aljanna, baba ya yi aiki nagari wanda zai shigar da shi aljanna, sai dai uban yana can aljanna ta sama, ɗan kuma yana benen ƙasa ko na biyu da shi ko na ƙasa da shi. Ana dai cikin aljanna amma matsayin ba ɗaya ba ne ba. To a irin nan dan a daɗaɗa wa mahaifin sai a ɗauki ɗan sai a kai shi wajen mahaifin. Shine wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Ga ɗa nagari, ga mahaifi nagari, amma matsayin mahaifi yana can sama kololuwa, ɗa yana ƙasa. To sai Allah ce alhaqna bihim zurriyatuhum, sai mu ɗauki ɗan sai mu ƙara tuntuɗa shi, shi ma ya je wurin babansa. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, wai ba wani ba za mu rage wa mahaifin ba mu ce kai dawo inda ɗanka yake, a'a, sai da ɗauki ɗan a kai wurin mahaifin, a ƙara masa falala a sakamakon wannan. To shine jannatu adani yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shigar musu ta kowace ƙofa, suna shiga suna samun yan aljanna. In sun same su sai su ce salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata a gare ku, aminci ya tabbata kanku bima sabartum, saboda irin haƙuri da kuka yi wajen bin Allah. Fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da kyakkyawar aƙiba in ta kasance ita ce aljanna. To sai Allah ce
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wallazina yanquduna ahada Allah, amma waɗanda suke warware alkawali tsakaninsu da Ubangiji, ba su cika alkawalinsu da Allah ba daidai yadda ake buƙata, min ba'di mithaqihi, bayan kulla alkawalin, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suka zo suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Allah ce ai imani da annabawa gaba ɗaya, sai suka yi imani da wani ɓangare sai kafirce wani ɓangare. Ko Allah ce a sadar da zamantakewa, sai kawai su suka yanke zamantakewa. Dan mutum ya samu wani matsayi sai kasance ya yanke zamantakewa tsakaninsa da danginsa ko ƴan uwansa. To waɗannan waɗanda suke yanke abin da Allah ce a sadar kenan, wa yufsiduna fil ardi, kuma suka zo suna fasadi a cikin ƙasa. Al-fasadu fil ardi shine dukkan wata hanya ta sabo, sai dai abin da ke shiga aji na farko bayan kafirci daga cikin kashi na farko a cikin fasadu fil ardi akwai fashi da makami. An gane ko? Su waɗannan suna yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce sakamakon su shine an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Illa allazina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sakamakon su an yuqattalu, in an same su a kashe su, aw yusallabu, ko ya kasance an gicciye su, ma'ana a tsire su. To wajen tsirewar waɗansu malamai suka ce a fara kashe su, sannan sai a samu dogon katako ko ƙarfe sai a tsire su kamar balangu dan a gari kowa ya gani. Wannan tsawon tsirewar kwana nawa? Waɗansu suka ce mu bar su kwana 2, waɗansu suka ce kwana 3, waɗansu suka ce yini ɗaya, gwargwadon yadda babban titi a gari za a samu ko bakin kasuwa, dan duk wanda ya gani kada sake yin fashi. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannun dama da kafar hagu.
To kaga ai ba wani ta'addanci kuma ya riga ya gama. Aw yunfaw min al-ardi, ko ya kasance an kore su daga ƙasa, a kada su wata ƙasar su tafi, a huta da su. To wajen wannan yunfaw min al-ardi din, waɗansu suka ce wato a sa su a kurkuku zama na dindindin kenan, har sai an gano tuban su kafin a fito da su. Waɗansu suka ce yunfaw fil ardi ma'ana a je a jefa su a teku kawai a huta da su. Yunfaw min al-ardi kenan, dan nan ne sun rabu da tudun ƙasa. Yunfaw min al-ardi ya fice da sauran maganganu. To kaga wannan fasadi ne fil ardi, fashi da makami. Sannan sayar da dukkan dangin kayan maye, wanda ke sayar da tabar wiwi, wanda ke sayar da hodar iblis cocaine kenan, wanda ke sayar da dukkan wani abin da ka iya cutar da jikin dan adam ko ya cutar da hankalinsa, duk yana cikin masu fasadi fil ardi. Irin wancan sakamakon alkali yana da dama ya musu irin wancan sakamakon, ko a kashe su ko a tsire su, saboda mai? Saboda su mufsiduna ne fil ardi. Haka waɗanda wani rigima ta siyasa zai sa su zo su samu gari guda su cinna masa wuta, su samu abincin mutane su cinna masa wuta, su samu kasuwa su cinna mata wuta, manya-manyan ofisoshin gwamnati su cinna wuta, su ma duk wannan masu fasadi fil ardi. Ku karanta littattafan fiqh da kyau, ku karanta littattafan tafsiri da kyau. Wannan duk shine sakamakon su, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ardi. Lokacin da wani shugaban siyasa ko wani gwamna ko waye ya bata mare, sai ka zo ministry guda ka zo ka cinna mata wuta. Mallakar wannan shi gwamnati ba mallakar sa bace ba, mallakar al'umma ce. Ruhin jama'a ne gaba ɗaya ka zo ka lalata shi. Ko gari guda ka cinna wa gidajen mutane wuta, ko kayan abincin su ka cinna musu wuta, ko ka kashe dabbobi, wannan duk yana cikin fasadu fil ard. Wanda in mutane sun gane rikirkicin siyasa da bai kamata ya sa su yi irin wannan ba. An gane ko? To shine Allah yake nuna halayyar waɗansu daga cikin waɗannan, wato suna saba alƙawalin Allah, suna yanke abin da Allah ce a sadar, sannan wa yufsiduna fil ardi, suna fasadi a cikin ƙasa. Duk mai sayar da ƙwaya ya shiga ciki, duk mai sayar da koken ya shiga ciki. Waɗansu malaman suka ce har taba ya shiga ciki, saboda fasadi ne fil ard. Wanka musulmai suna cutuwa da warin da lokacin da ka shigo masallaci, wanda saboda shan taban nan bai kamata ka zo jami'i ba in ka san kana wari, tunda annabi ce wanda ya ci tafarnuwa, wanda ya ci albasa, kada ya kuskure ya zo masallacin mu sallar jami'i. Yace li'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'ikutuwa suna jin wari irin wanda dan adam ke ci, dan haka kar ka zo masallaci. Yanzu rashin zuwan ka masallaci waye ya cutu? Masallaci ya cutu ko kika cutu? Duk wanda ya salla cikin jam'i guda ɗaya yana da daraja ɗaya ɗaya har 25, har 27, kamar yadda wani hadisi ya nuna. To ya kasance ba za ka zo masallaci ba, kaga ba karamin hasara kai ba. To wannan wanda ya ci albasa ya ci tafarnuwa kenan, ba ya da zunubi amma ya rasa ladan jam'i, dan annabi ya hana shi zuwa masallaci har sai warin ya rabu da jikinsa. To ina ga wanda yake zukar taba babu gaira babu dalili, yana wari warin da baya rabuwa da shi. Shi yasa malamai suka ce a can gurin ba a tafarnuwa kawai aka tsaya ba, duk dangin abu mai warin da zai kame ka zo ka cutar da mutane, kar ka yi amfani da shi ka zo masallaci. In ku ka yi amfani da shi saya a waje, ka je ka yi sallar ka kai kadai. Idan ya so hasara ta tabbata kanka ta rashin halartar sallar jami'i. Wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Ubangiji ta'ala ce ulaika lahumul la'natu, irin waɗannan lahumul la'natu, wato la'anta tana tabbata a kansu, wa lahum su'ud dar, sannan kuma suna da mummunan gida, suna da mummunan sakamako gobe kiyama. Idan an ce al-la'natu shine al-ibadu min rahmatillahi ta'ala, ne santar da mutum daga rahmar Ubangiji, shine abin da la'anta take nufi. Allah ya tsare mu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allah yabsutu rizqa liman yasha.
Ubangiji shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama sai ya yalwata shi gare shi, wa yaqdir, kuma shi ke kuntata shi ya mayar da shi kaɗan ga kuma dai wanda ya ga dama din. Wa farihu bil hayatid dunya, waɗanda ba su yi imani da Allah ba su ka zaka samu suna farin ciki ne da rayuwar duniya, ba sa son ran lahira, so suke a gaggauto musu rabon su komai na nan duniya, da haka suka makance wajen neman ta, yaki halal yaki haram. Wa mal hayatud dunya fil akhirati, rayuwar duniya kuma in ka kwatanta ta da lahira ba komai bace ba illa mata'un, face wani ɗan kankanin jin daɗi wanda bai kai ya kawo ba. Shine a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kwatankwacin duniya da lahira kamar kwatankwacin ka je bakin teku ka ɗauki ɗan yatsan ka tsoma cikin ruwa ka zare. To kamar haka ne wannan abin da ka tsoma da ɗan yatsan ka shine duniyar, abin da ya rage shine lahira. Yanzu kaga baka rage komai ba dan ka je teku ka tsoma ɗan yatsan ka fitar da shi. Haka Annabi ya bayyana cikin hadisin Sahih Muslim. To shine Allah yake cewa wato wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata, wato wani wuri ya ce kuma illa qalil, wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Sai ce
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Wa yaqulu allazina kafaru, zaka ji kafirai suna cewa laula unzila alaihi ayatun, dan mai ba a saukar masa da wata aya ba kwatankwacin wadda aka bai ma annabawan farko. Wato kamar yadda muka yi bayani jiya, kamar su ce dan mai ba mu gan shi da sanda irin ta Annabi Musa ba, ko hannu irin na Annabi Musa, ko ya kasance yana da naka taguwa irin ta Annabi Salih. Shine laula unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba a saukar masa da wata aya ba irin wadda aka bai ma annabawan farko. To a wani wurin Allah ya ce musu wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba abin da ya hana mu kawo wa annabi irin dangin mu'jizar da muka baiwa na farko sai dan saboda irin waccan ta farkon mutane sun karyata da ita, da aka kawo ba su yi imani ba. Mutanen Annabi Salihu kashe wannan taguwar ma suka yi, fakazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Mutanen Annabi Musa ba su yadda ba, Fir'auna bai yadda da wannan mu'jiza da Annabi Musa zo da shi, kai sihiri ne, har je gaito masu sihiri a zo a yi muqabala. Saboda haka illa an kazzaba biha al-awwalu, wannan shine abin da ya faru. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha, samudawa mun ba su taguwa mubsiratan bi ma'ana za ta ibsar, wadda za ta sa mutum ya faɗaku ya gane hanyar Allah ya bi, amma fa zalamu biha, suka zalunci kawunan su wajen rashin yin imani da ita, wajen rashin yin imani da annabin da ya zo da ita. Allah ce wa ma nursulu bil ayati illa takhwifa, wato ba abin da yasa muke aiko da irin wannan ayoyin sai dan firgici. In ko ga an saukar da taguwa, ma'ana kenan an kusa yawa mutane azaba. To ku kuma al'ummar Annabi Muhammad ba haka ake so a yi muku ba. Mu'jizar ku ta sha bamban da tasu. Mu'jizar ku shine Alqur'ani mai girma. Sai Allah ce kul ka ce da su inna Allah yudhillu man yasha, Ubangiji ta'ala yana fatar da wanda ya so, wa yahdi ilayhi man anab, yana shiryarwa ya zuwa gare shi man anaba, wanda duk ya koma zuwa gare nan. Anaba ma'ana raja ila Allah ta'ala, wanda ya koma ga Allah to sai Allah kuma ya shiryar da shi. Sai ce
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Wato kamar an ce su wane ne wanda Allah ke shiryarwa irin masu komawa zuwa gare shi, shine a ce allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani da Allah din. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, kuma zaka samu zukatansu suna natsuwa bi zikrillah da ambatan Allah. To wani suka ce zikrillah shine abin da Allah ya alkawali na gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani da shi. Waɗanda suka ce zikrillah shine alqur'ani. Wato zukatan suna natsuwa da alqur'ani da hukunce hukuncensa, abin da duk ya kawo na alwa'd da alwa'id sun yi imani da shi. Ala, Ubangiji ce ku saurara, bi.
Zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne, da zikirin Allah ne, wato alqur'ani mai girma, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa, su rusuna zuwa ga Allah ta'ala. Abin da yasa ka gane cewa zukata suna natsuwa da Qur'ani, zikirin nan Qur'ani shine Allah ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani takasha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Talinu juluduhum wa qulubuhum bima'ana tatma'innu ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil lahu fa lahu min had. To kaga zikrullah a nan shine alqur'ani. Don Allah ya saukar da wannan alqur'ani wanda zaka samu fatun jikin mutane wato suna raurawa idan ana karanta alqur'ani. Zaka je yana ratsa ka, yana tasirantuwa cikin zuciyarka ba tare da ka san daga ina saƙon yake shigar ka ba, ba ta kunna kadai ba, ta dukkan jiki ka ji ka mai gaba ɗaya. Taksha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Zukatan mutum da fatan jikin mutane gaba ɗaya sai su karkata, sai su tausasu, sai su tankwaru ila zikrillah, zuwa ga zikirin Allah. To me zikirin Allah kenan? Alqur'ani mai girma. Saboda haka zikrullah a ajin farko shine alqur'ani. Kafin kowane abu ya anshi sunan azzikiru sai qur'ani ya samu. To sannan kuma wani abin ya iya shiga ciki daga ciki. Dan Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kaga nan gurin azzikru da alqur'ani, kada anzalallahu ilaykum dhikra qur'ani, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fa hum muridun. Azzikru shine qur'ani ajin farko, sannan kuma sai zikiri ya shigo baya, wato kamar tasbihi, kamar hailala, kamar dukkan wani zikiri wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'umma su rinka zikirin Allah da shi irin yanayin yadda za su. Alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi ayyuka na gari, tuba lahum, lalle alkhairi ya tabbata gare su. Waɗansu sun fassara tuba cewa khair, waɗansu suka ce tuba lahum, abin da ake nufi da tuba wata itaciya ce a cikin aljanna wanda ya zo cikin hadisi, wato inuwarta za matafiyi wanda zai hau ingarman doki zai tafi shekara 100,000 bai wuce inuwarta ba. Shine can za mu zo gaba da aka ce ukuluha da'imun wa zilluha, shine fi sidrin maqdud, da me kuma wa zillin mamdud. Kaga zillin ɗin nan mamdud me kake kenan. To shine wannan tuba din, tuba lahum, lalle wato alkhairi ya tabbata gare su, ko wata itaciya da ke cikin gidan aljanna ɗin nan mai yalwa ta tabbata gare su, wa husnu ma'ab, da kuma kyakkyawan makoma. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Kuma ina haɗa ku da Allah, dan Allah ku tsaya mu ansa tambayoyi kafin ku fara tashi, tunda an yi sa'a ba wanda ya tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambayar ta farko tana cewa wai wane ne Ibn Qayyim al-Jauzi?
Ci gaba da tambayar.
To menene hukuncin wanda ya istimna'i?
Abin da ake nufi da al-istimna shine mutum ya rinka wasa da gabansa, ya rinka wasa da zakarinsa har ya fitar da mani. Waɗansu suna yin haka don fama da goranci, wani ma zai sa sabulu mai santsi ya rinka yin haka, sai ya rinka suranta kamar yana jima'i da mace. To wannan al-istimna'i hukuncin sa haramun ne a musulunci. An gane ko? Tunda Ubangiji ta'ala bai yadda ba ka yi amfani da wata hanya da zaka fitar da sha'awa sai guda biyu. Hanya farko matarka ta aure, hanya ta biyu kuma baiwa. Shine illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To sai ce fa man ibtaga wara zalika, amma duk wanda ya nemi wata hanya ko ma bayan haka, wato kenan ba aure ba ta hanyar matarka ba kuma ta hanyar kuyanga ba, to ya zama wara zalika kenan.
Fa ulaika humul adun, to irin wannan sun zama su ƙetare iyakar Allah. Saboda haka istimna'i haramun ne a musulunci, duk mai yin sa yayi istighfari ya tuba zuwa ga Allah dan Ubangiji ya yafe masa. Amma a hirɗin mutum ya mutu yana istimna'i, akwai jin tsoron azabar Allah ta riske shi gurgudun laifinsa, Allah ya tsare. Akwai hadisai da suka zo waɗanda suke nuna munin istimna'i, waɗanda kamar za su ce duk wanda yake istimna'i ko yake wa wasa da gabansa don ya fitar da mani zai tashi ranar tashin kiyama hannunsa da ciki. Waɗannan duk hadisai ne marasa asali, ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ba. Amma dai abun mummuna ne a musulunci ta hanyar waɗansu dalilan, ba ta hanyar irin waɗannan rubabbun hadisan ba.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa can cikin suratu Yusuf da aka karanta, aya ta 109. Malam Abubakar Gumi ya fassara cewa za a iya saukar da, wato za a iya saukar da wahayi ga ɗan ƙauye ko mutanen ƙauye, kai kuma ka ce sai annabin birni.
To ni da nace me na kafa hujja da shi? Ba ayar Qur'ani ba?
Na'am.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, kuma a cikin suratul Yusuf din.
Na'am.
Ci gaba.
Na'am, ta biyu har yanzu dai suratu Yusuf din ne dai.
To.
Yake cewa wai wasu na cewa ƴan uwan Annabi Yusuf din ne suka sai da shi, wasu na cewa kuma mafi matafiya ne suka sai da shi, ya gaskiyar magana?
Haka magana suke yin saɓani, saboda duk Allah ya kawo lamiri ne bai kawo zahirin sunaye ba. An gane ko? Yaltaqituhu ba'du sayyarati da rabana ɗin nan can da yake cewa a masu abin da suka tsince shi, waɗanda suka tsince shi, wa asarruhu bida'a, asarruhu bida'a wallahu alimun bima ya'malun wa sharawhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda. Kaga asarruhu ya kawo damiri ga nan na wawul jama'a, ba a san ba da wa ake, shin da yan uwan Annabi Yusuf din ake ko kuma wannan gungu na matafiya. Wa sharawhu kuma nan gurin ma ga wawul jama'a, wanda wannan jama'a din sa iya zama dangin Annabi Yusuf din, sa iya zama wannan gungu na matafiya. To don haka sai suke saɓani wajen ina wannan zamirin ke komawa, shin zai koma zuwa ga waɗancan ko waɗancan? Waɗansu malaman suka ce wancan, waɗansu suka ce wannan. A zahiri yana koma zuwa ga waɗannan matafiya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yana cewa shin ya halatta bi dan shege sallah ta farilla?
Baya da wani laifi dan mutum ya zanto shege, ma'ana an same shi ba ta hanyar aure ba, wannan laifin shi baya shafar sa, yana shafan mahaifansa ne, dan wala tazru wazratun wuzra ukra, wani baya ɗaukar laifin. Dan mutum ya zanto cewa an haife shi ba ta hanyar aure ba, ya girma ya sami ilimin da za a iya bin shi, za a iya bin sa sallah sai a bi shi, zai karɓi shugabanci sai a bashi. Malamai da dama sukan yi wannan su ce ba zai yi limancin jam'i ba, ba zai yi kaza ba, ba za a saki shugaba ba, ba za a yi kaza ba, amma dai ba hadisai ne suka zo karara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su abin da suke gani kamar abin da ya shafi limanci akwai buƙatar mutuntaka a ciki da kamala a ciki. To wanda ko ya kasance ba ta hanyar aure aka same shi ba, suna ganin kamar babu mutunci tare da shi ko kamala tare da shi. Gaskiyar al'amari shine matuƙar ya bi Allah, ya zama mai takawa, ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, zai zama limami. Ba limamin kamsa salawat ba, ko na juma'a ko na idi ma duk yayi sallah ta yi. Dan ka'idar da malamai ke bayarwa wajen bin sallah, duk wanda sallarsa ta yi in yayi shi kadai, to duk ko da mutum miliyan 1 suka bi shi kuma ta yi. In ka ji an ce kar abu wani sallah, to in yayi shi kadai ba ta yi ba kenan. Matukar in yayi shi kadai ta yi, to ya halatta ya limanci. Wanda duk ya ce ma ba haka baka ce kawo hujja, hatu burhanakum. Ka'idar ke man sahar salatuhu wahdahu sahar salatuhu wa salatu man khalfahu. Wannan ka'ida ce musallama a wurin malamai. Shi yasa duk masu mubtadi'a da yan bid'a da za a ce ko masu aikata kaba'ira fasikai, maganganun malamai suna magana ne akan cewa bai kamata a bi su ba, bai kamata a bi su ba. Kaɗan ne waɗanda suka yi ta maza suka ce a haramun ne a bi su, wanda kuma ba su da hujja ko ɗaya. Amma magana ta cewa bai kamata a bi su ba, ce abu fasiki sallah, abu kaza sallah, abu kaza sallah. Amma shine Imam Bukhari ya ce babu cikin Sahih Bukhari din ya musu raddi, babu imamatil mubtadi'i aka yi ce babin da yake magana kan limancin dan bid'a, ya kuma koro hadisi da suke nuna haka. Babin da yake magana kan limancin azzalumin sarki ko azzalumin gwamna ko azzalumin chairman na local government, in ya zama limami a bi shi ko ba za a bi shi ba, ya kawo hadisin da suka ce a bi. Zaluncinsa daban shi ya shafa, sallah in ya ta yi daidai ka samu ya samu, zaluncinsa kuma shi kaɗai ya shafa. Haka Annabi faɗa cikin hadisin Bukhari, cikin hadisin Muslim.
Ya san hukunce hukuncenta. Yadda za a gane mutum in ya sallah shi kadai ta yi, an san ya san hukunce hukuncenta, ya san me za a gyara sallah in sallah ta lalace. To ai ita sallah ɓangare biyu gare ta, shi yasa wato kullum niyya ake kallo. To ita niyya ɗin nan akwai niyya a fakihance, akwai niyya a aƙidance, a tauhidance. Su malaman fikihu abin da suke gani ta fuskar niyya da sallah, za su kalli zatin sallah su ga ka iya karatu, ka iya ruku'i, ka iya sujada, ka san kabli, ka san ba'di, ka san lokutan sallah, ka san alqibla, ka san dokokin sallah. Wannan sallah kenan zatin ta za su kalla. To abin da za su nema don wannan sallar ta yi kyau shine kayi niyyar yin ita wannan sallar a zuciyarka. Amma niyyar nan da kai, shin kayi ne tsakaninka da Ubangiji don samun lada, ko kayi niyyar ne don wani? Wannan ko ba aikin malaman fiqh ba ne, aikin malaman tauhidi. Su masu fiqh zatin sallah za su kalla su ce sahhat salatu. Masu tauhidi kuma sai su kalli niyya su ce batalat, sahhat lakinnaha ma qubilat, ta inganta amma ba za a karɓa ba. Saboda me? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma man kana hijratuhu lidunya fa yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mutum biyu ko uku suka yi hijira, wannan yi hijira don yabi bazawararsa ya aure ta, wancan yi hijira don yabi ubangidansa ba dan Allah ba, wancan yi hijira don yabi manzon Allah a yi jihadi a ɗaukaki musulunci. Dukkan su ukun sun yi hijira, kuma in muka gansu mu musulmai masu hijira za mu sa musu. Amma Allah ne ya san ta wane ne take dan shi, ta wane ne kuma ba dan shi ba, ta fuskar ba da sakamako. Amma a zahiri mu ba mu da dama mu ce ba hijira yi ba. Da haka duk mutumin da ya san hukunce hukuncen sallah a wurin mu kawai ya iya sallah, ya yi wata mummunan niyya wadda za ta hana a karɓi sallar sa, wannan tsakanin shi da Ubangiji ne, ba a sa mu binciko wannan ba, ba mu da hanyar da za mu binciko, dan abu ne da ya shafi zuciya. Allah kuma shine alimun bi zati sudur. Kai zahirin dan adam zaka kalla, sai yayin da ya wani abu na zahiri da ya karya ka'idar musulunci to shine zaka ce kaza. Amma matuƙar ba haka yi ba, bayan da za ka ce to ai zuciyarsa kila bai da aqida. Yadda waɗansu masu zafi suke, wace sun je gari sun ce to wai ina masallacin Ahlus sunna, ko in sun ga wani limami sai su tambaye shi ya kai Ahlus sunna ne ko dan dariƙa ne, wai ya musu bayani. To ita wannan tambayar ma da zaka tambayi limami ka ce shi Ahlus sunna ne ko dan bid'a ne, ita kanta bid'a ce. Wallahi duk sai Ibnu Taymiyya sun yi sharhi akan ta. Tambayar ka yi tambaya wane ne shi, ita bid'a ce wannan tambayar. Saboda al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana alai, qa'ida ce sananniya. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Yanzu fura ce aka dama a cikin kofi, na nuna jama'a wannan menene kuka ce fura, tana nan a matsayinta na fura. Wani bai isa yayi da awar ta canji da fura ba ta koma giya sai da me? Sai da dalili. Amma in ba haka ba ko me kuka gani? Fura. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Dan uwanka musulmi yayi kalmar shahada, yana ayyuka na musulunci na zahiri. Al-aslu baqa'u islamihi ala ma kana. Ba ka ƙwace masa musulunci ka ce ba musulmi ba ne ba, sai da wani dalili kuma. In ba wannan dalilin ka samu ba to zai zanto ganganci ne. Kullum abin da yake da wahala tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Yahudu sun kasa kaiwa Siratul Mustaqim saboda sakaci. Nasara sun kasa tsayawa kan Siratul Mustaqim saboda azarbabi da wuce makaɗi da ruwa rawa, wuce gona da iri. To tsayawa a tsakin shine ke wahala. Ba a cewa dukkan abin da mutum yayi da sunan musulunci da sunan ibada karɓaɓɓe ne a wajen Allah kawai don yana da kyakkyawan niyya, sai abu ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a cewa duk tabargazar da musulmi zai yana nan a matsayin musuluncinsa ba zai fita daga musulunci ba, babu wannan a cikin aqidar musulunci. Ba a cewa kuma da kayi laifi kuma ka fita daga musulunci, haka babu wannan a cikin aqidar musulunci. Lalle akwai abin da zai fitar da mutum daga musulunci bayan an cika sharuɗa kaza, akwai abin da laifi ne idan mutum ya amma bai fita daga musulunci ba. To gane wannan ababen guda biyu shi ke da wahala. Ko dai mutum ya ɗauki layin farko ya ce ai duk abin da aka yi ma ko me kai ma kana nan a musulunci, Kai tabarnarka, kai shirkanka, kai bid'anka, ka kirayi wani Allah, ka rantse da wani Allah, kai komai, ya ce ai duk kana nan sunanka musulmi. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Akwai yan wannan aji. To wannan aqidar murji'a kenan. Waɗansu yan bid'a ne a farkon zamani, sunan su murji'a. Su murji'a abin da suka ce shi imani shine al-ma'rifa, ko al-imani shine qawlu, da zaran kai furci ko da baka yi aiki ba komai. Kowa ɗaya ɗaya ake da juna ta wannan. To akwai kuma wanda da ka dan yi laifi sai kaulasa, duk laifin da kai kaulasa za a ɗora ma kafiri ne. To kuma wannan aqidan khawarijawa kenan da mu'tazila. To su Ahlus sunna wal jama'a sai suka ɗauki tsakiya, wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarafai qasd al-umuri zamim. Har kullun kar ka zurfafa da yawa, kar kuma kai sakaci. Dan zurfafa da yawa aibu ne, sakaci aibu ne, sai dai kai mai ka tsaya tsakiya. Ka ce ya ku masu cewa duk abin da mutum zai yi yana nan a musulunci, ba haka ba ne ba. Lalle musulmi akwai abin da zai yi a hukunta shi da cewa ya yi ridda. Lokacin Annabi an samu waɗansu an hukunta sun yi ridda, lokacin Abubakar an samu an hukunta waɗansu sun yi ridda, har Abubakar ya yaƙe su. Ya ku waɗannan ko masu cewa duk ɗan kankanin laifi kafirci ne, ba haka ba ne ba. Akwai laifin da yake kafirci, akwai wanda ba kafirci ba. Da haka wannan ku rage naku, kuma wannan ku rage naku, sai a haɗu a ina? A tsakiya, wanda shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. To wannan shine yake da wahalar fahimta, ko dai mutum ya sakaci ko ya azarbabi. Allah ya shirye da mu zuwa ga tafarki madadici.
Akar makalla, muna son ƙarin bayani akan wannan tambaya. Wai wani ne yana yawan tafiye-tafiye, sai ya kasance
Kai haƙuri, kai haƙuri, gobe na maka alkawali da ita za mu fara. Mai mata biyu ya dawo daga tafiya ko ina za shi? Allah kai mu gobe.
Assalamu alaikum. Wani ya yada mukullin motarsa, ya zo ya karɓa wajen yan agaji.